أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da bayani akan darasinmu na zamantakewa. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi wato zato, ka yi kyakkyawan zato ga mutane, kada ka ɗora shakka ko kuma zaton wani abu gare su. Kana shakka cewa suna kaza ko kaza, ko kana zaton wani abu. Har inda muka kai wato inda yake magana akan cewa idan mutum ya ci gaba da shakka ko zato, to sai alaƙar shi da mutane ta samu matsala, ba za ta tabbata a rayuwa mai kyau ba tsakanin shi da su, ba za a samu zama na ƙwarai ba. Sannan ba zai samu natsuwa a rayuwar shi ba, ko da yaushe yana cikin shakka da kwankwanto, hatta ko cikin ibada yake sai yana shakka yana kwankwanto abin da ya daidai ko bai daidai ba. Kawai ka ɗora sa yaƙini ga rayuwarka lokacin da kake abu, ka ɗauka abin da kake kaza ne kuma ka yarda da wannan abun, kada kana shakka ko kwankwanto a kai. To haka ma zaton mutane, ka zaci alheri gare su, kada ka yi shakka ko kwankwanton su akan wani abu da ba ka da tabbas a kan shi. To sai yake cewa haka za ka samu idan dai mutum ya kasance na haka a rayuwar shi, zai samu rashin natsuwa da rashin wato fahimta a rayuwar shi. Sai ya zamo haka ya zamo al'ada shi ko ɗabi'a shi, ko da yaushe kwankwanto da shakka ta zamo mishi al'ada. Allah maɗaukin sarki yana cewa wato ya ku masu imani, ku nisanci abin da yake na zato, mahi yawancin abubuwan da yake zato, domin shi wani ɓangare na zato zunubi ne. Irin dai abin gada Bahaushe ke cewa wato zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. To kaga kusan dai karin magana Bahaushe ta zo daidai cewa wato zato bai da kyau kenan. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ku nisanci zato, domin shi zato shine mahi ƙaryar labari, shine labari mahi zama na ƙarya kenan. Saboda baka da tabbas, kana tunanin abu kaza kaza ne, kaza kaza ne, alhali ba haka ba ne. A wani wurin annabi yana cewa wato in ɗaya daga cikin ku ya yi tahiya sai ya dawo cikin dare, ya dawo gidan shi bayan ya ɗauki lokaci, sai ya dawo cikin gidan shi da daddare, ko kai ya shiga cikin gidan da daddare ma daman mutanen gidan ba su san da zuwan shi ba. Misali, mutum ya balaguro ya tahiya sai ya kwana can ko ya ina can misali, ko ya ma kwana ɗaya ko biyu ba shi nan, sai ya dawo, amma da ya dawo sai ya zaka cikin dare, bai zo irin da rana ana ganin shi ba ko kamin rana ta faɗi, sai zo har bayan irin isha'i ta yi zuwa ƙarhe 11 ma, kuma dare da ya shigo abun nan. To bai kamata mutum ya wuce kai tsaye gidan shi ba. A mu'amala ta zamantakewa ya kamata kamin ya zo ya kira gidan ya gaya musu fa na dawo, gani nan zuwa, ina zuwa, zan zo gida misali. Kamar yanzu da ake lokaci na salulai, za ka iya kira, to wance gani nan na dawo, ka kira gidanka, matanka ko ɗiyanka, ka sanar da su ka shigo. To kaga wannan zai taimaka musu, dan lokacin da baka nan tana akwai wani yanayi da suka bar gidan ko ba su kula da wasu abubuwa ba. To in ka zo ka isko abun da ba a gyara shi ba, ba a maka shi daidai ba, za ka ji ranka ya ɓaci. Da zuwan ka sai ranka ya ɓaci, sai ku fara rigima. Amma idan ka sanar da su, za su gyara gida, su shishshirya, su kimtsa, sai su san da ka taho kenan. To ya su zo, ka zo musu kwaram su ga ka shigo cikin gida, ba san da ka taho ba. Tana yiwuwa an yi sakacin wani abu, ba a kula da wani abu ba, sai wannan ya sa ka samu damuwa da su. Domin ko da yaushe idan mutum ba shi tare da mutane, to sukan saki jiki, wato su yi wani abun da in yana nan kila ba za su yi ba, suna ɗan wato ɗan tsoron shi ko wani abu. Amma in ya zaka ya suka san ya to, za su kikkimtsa, su shirya, su san da zuwan shi, su tarbe shi da kyau. To ya ce wannan dai duk abubuwa ne da suke nisantar da mutum daga zato da kokwanto, kada su shahi rayuwar shi ko kuma su ɓata mu'amalar shi da mutane, su zamo dalilin saɓanin shi da mutane da kuma wato lalacewar zamantakewa tsakanin shi da mutanen da yake tare da su. Da haka dai shi zato wato abu ne wanda bai kamata mutum ya riƙa yin shi ba a cikin rayuwar shi. To abin da za mu yi magana da shi yau shine darasi na cewa mutum yana da son abu sabo ko da yaushe. A matashiyar magana ya ce ɗan adam, Allah ya halitta ɗan adam da son sabon abu, kullum yana so ya canza wani abu ko ya samu sabo. Idan yana da wani abu ya kwan biyu tare da shi, sai ya ga ya tsufa, ko da abun bai wai lalace ko kuma ya ɓaci ba, shi dai kawai yana so kullum ya ga sabo tare da shi. To sai yake cewa lalle ɗan adam an halitta shi akan son sabon abu, shi ne sabanta abu ko da yaushe.
Ya ce duk abin da yake tare da shi, yana komi kyawun abin da yake tare da shi, to idan dai har abin na ya ɗauki lokaci ko kuma ya ga wani sabon wani abu, to sai ya ga cewa nashi ya zama tsoho. Zai ba mu misalai, ya ce za ka ga duk lokacin da ɗan adam yake tare da wani abu, to yana samun sabo sai ya rama wancan nashi, sai ya ɗauka ai yanzu wancan ya tsoho, yanzu sabo yake hari, ko kuma ko bai samu sabon ba yana tunanin ya same shi, sai ya ɗauka nashi ya tsufa, ya riƙa ganin wancan tsohon abu ne. To haka ɗabi'a ɗan adam wato take. To ya ce ko da abin da yake tare da shi nashi ɗin mai kyau ne, bai komi ba, amma dai yana nan yana kwaɗan sabon abu. Ya ce za ka ga idanun mutane sun wato suna nan suna jira, suna kwaɗayin su cimma sabon abu ko da yaushe. Duk abin da ya gani sabo ya ɓullo, to so yake cimma wannan abu ya same shi. Ya ce za ka ga yana ƙoƙari nisanta abin da yake tare da shi, yana ƙaurace mishi, yana nuna baya son shi saboda ganin ga wani sabon abu ya hito. To haka za ka ga mutane suna wannan a rayuwarsu a kowane lokaci, sai su nisanci abin da suke tare da shi, su ƙyamace shi don tunanin su cimma sabo ko su samu sabon abu a rayuwa. To ce ɗan adam dai haka yake. Hatta ma wato a cikin gidan shi za ka gan shi ya gina gida, ya kula da gidan, ya tsara shi, ya yi mishi komi da komi. Amma da lokacin da ya ga wani sabon gida wanda ya ɗara nashi, ko ga wani an yi wani gida wanda ba irin ya hi nashi, duk da nashi bai daɗe da yin ba, to sai idon shi su yi ta kwaɗan wancan, ya yi ta tunanin ina ma shi adda wancan, da ma shi gina irin wancan, ko ina ma zai samu wancan gidan. Gashi nashi ba wani tsoho ba ne kuma ba wani abu ya yana da kyau, amma saboda ɗabi'ar mutum ta ganin sabon abu ya yi, sai ta kwaɗan cimma sabo har ya rama nashi. Sannan kuma sai ya rama duk abin da yake da shi mai kyau, sai ya ɗauka na wani ya yi nashi kyau. Sai ka ga ko da yanzu sai ka misali, ya ce za ka ga mutum ya sai sabo waya, ya zo ya sai talho mai kyau sabo. Ya lokacin da ya sai waya yana jin ta, yana ƙaunarta, yana son ta sosai saboda yana ji da wayan ma sai ta. Amma da ya kwana ɗaya ko biyu ya ga wani da wata kala ko kuma ya ga wadda ta tashi, to sai ka isko yanzu ya rama tashi, yana kwaɗan waccan sabuwa wato da ya gani. Saboda yanzu yana ga wagga tashi ta kwan biyu ko ta tsufa, don haka ya ga sabuwa ga wani kuma ita yake hari. To haka wato halin ɗan adam shike. To sai ka ga ya rama wannan nashi talhon, yana tunanin ga wani sabon yayi ya hito, bari ya je ya saye shi. Ya ce za ka ga ya yi ƙoƙari a kowane lokaci, ya sa wato ƙwazon shi da himmar shi don ganin cimma ya samu wancan sabon talho da ya shigo sabo, sai ya ɗauka nashi ya tsufa kenan. To sai ka ga ma har ya tai ya ci bashi don ya zo ya sai wannan sabon talho da ya ga ya shigo sabon yayi, to sai ya ramma nashi ya tai sayan sabo, ya ɗauka ai wanga nashi ya tsufa. To sai ka ga ya ci bashi akan wannan. To ya ce wannan shi ke sa kowane lokaci sai ka ga mutum wato yana rusa abubuwan shi saboda kwaɗan sabon abin da yake gani na yayi, yana rama nashi, yana sa rayuwar shi cikin damuwa da takurawa. Sai ya ɗauki nashi ya tsufa, ya an gama da shi, sai ya je yana ganin bai da wata daraja, bai da wata kima, saboda ga wani sabo ya hito, shi ne abin da ya yi kyawu bisa ga nashi. To sai ya ce wannan abin da mutane suke yi a rayuwarsu ta yau da kullum wani irin al'amari ne wanda yake wato bai kamata ba, yana kai su ga matsaloli na rayuwa, yana takura musu a rayuwa. Wani lokacin yakan sa su cin bashi don ganin sun samu wancan abin da suke tunani sabo ne, sun rama nasu. To sai ya zamo suna taya su ci basussuka don su samu sabon abu a rayuwarsu. Wato sai mutum ya tara ma kanshi bashi. Yanzu mu kalli irin abubuwa, misali na sallah. Kaga ga sallah, don a yi sabon kaya, don a yi sabon wani abu, sai a ci bashi ko da babu hali, wani zai wannan. Haka ma wasu lokuta ana sayan sabon talhuna sun shigo a yi ta canzawa, ko mutum yana da wani abun hawa yana tare da shi, abun mai kyau ne, amma da ya ga wani sabo ya shigo sai ya ta kwaɗan sabo. Moto gare shi, mota ce, sai ya je ya rama nashi ya ta neman sabon abu. To dai ala ayyi hal, ya ce haka za ka ga mutane suna yi. Wato ko da yaushe suna ta bibiyar abu sabo, hatta ma a mata za ka ga mutum yana da matar shi suna zaman lahiya, yana tare da ita, ƙila ba su ma wani daɗe ba, ba ta yi wani daɗewa tare da shi ba, amma da ya tsinkayo wata kuma sabon tasowa, sai ya ɗauki matar shi ta tsufa ya rammata, ya ga cewa ba ta birge shi, sai ya tai kwaɗon waccan. To kullum dai in haka mutum za shi, to bai gajiya da kwaɗon abu kenan, saboda kullum sabo yana hitowa, kullum ana ganin abu sabo a rayuwa. Don haka idonka ba za su gaji da ganin sabon abu ba. Kenan dole ka haƙura da naka, ka ɗauke shi da muhimmanci, kada ka ɗauka kai da ka ga sabon abu, ko na mace ce, ko wani abun sawa ne, ko wani abun amfani ne, abun hawa ne, kai kullum shi kake kallo. To rayuwarka ba za ta gajiya da damuwa ba da kuma cin bashi. To ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa wato a cikin hadisi, lalle Wato kada ka kalli abin da yake gaba gare ka, ka kalli wanda yake ƙasa gare ka. Wannan zai sa ka gode ma ni'imar Allah. Kada ka ga wanda ya hika, ka ga wanda ka hiya kai, sai ka gode ma Allah da wannan.